Mu faɗo daga jam'iyyar PDP. Baba, jam'iyyar PDP ta bakin shugabanta Ambasada Iliya Damagum ya ce 'yan jam'iyyarsa waɗanda suke rawar kafar shiga jam'iyyar ƙawance na ADC, ya ce su ma bari. Ya ce yana ba su shawara su bari. Duk wanda bai je bari ba zai ga hoho. Ya ce don ya san in sun je ma za su dawo.
To fa.
Babu wani tasiri da ADC za ta yi. Sai kuma da muka saka wannan labarin a shafinmu na Facebook, sai mutane suke cewa ai a haka APC ta yi tasiri.
Ta.
Tunda da jam'iyyar PDP ce ke mulki, yadda ta shafe shekara 16 tana cin karanta ko babbakewa ba ta yi. Kuma APC ɗanyensa ko babbaka ba a yi, da gashi-gashi kawai ake haɗa.
Ɗanyensa. Eh.
Haka aka zo, sai kuma yanzu jam'iyyar ita APC yanzu ta kwashe ina ganin shekara wurin 10 kenan ko 12, an doshi 10 tana kan mulki.
Shekara 10.
Shekara 10 an tafi sha da saura wata 6 a wannan shekarar.
Tun da can an yi 8, nan an yi 2.
Gaskiya ne.
To, ya kake ganin maganar ambasada? Shin kana ganin shure-shure ne?
Wanda baya hana mutuwa ba?
Eh, saboda to
Ƙwarai haka ne. Saboda ka san na farko dai ba wanda zai so a ce gidansa yana cike da mutane. Sai aka fara ficewa ɗaya bayan ɗaya, gida zai zama kango. To ba zai ji daɗi ba kowaye mai gidan. Bare kuma Ambasada Iliya Damagum da za a ce jam'iyyar PDP za ta tarwatse a hannunsa. Kaga dole fara wata faffuka na cewa lallai wata hanya zai bi 'ya'yan jam'iyyar su sake zama kar su tafi ko ina. To amma ni a tunanina da lallashi zai yi, ba kuraji da barazana zai wa 'yan jam'iyya cewa in sun tafi ba za su dawo ba. Da
Ya ce amma sun tafi ya san za su dawo.
ba za su dawo. To ni a ganina wannan zai tunzura waɗansu su ce to bari mu tafin ko mu ƙi dawowar. Kaga maganar shugaban jam'iyya ta tashi ba ta yi tasiri ba kenan. Amma inda lallashi ya yi, ko kuma shi in bai iya lallashin ba sai ya samu waɗansu jigajigai a jam'iyya su fara lallashi, su fara bayanai masu daɗi cewa a yi haƙuri, komai mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romansa, kaza kaza kaza, jam'iyyar PDP nan ita ce ta dawo da demokradiyya bayan korar soja 1999 kaza kaza. Ba wai ina koya Damagum aikinsa ba.
Bai kamata a bata kunya ba.
Kuma idan ka duba za ka ga a yayin da ake ƙoƙarin ficewa daga jam'iyyar, kuma sai ka ga wasu rigingimun kuma suna ta kunno kai sababbi waɗanda da ba a kwana da su ba, ba a tashi da su, an waye gari da su, suna ta kunno kai kuma a cikin jam'iyyar.
Sababbi. Ba san da su ba. An wayi gari da su.
To kaga wannan ya kamata a mai da hankali wajen ɗinkewa domin jam'iyyar ta kasance a dunkulalliya.
A ɗinke ɓaraka. Gaskiya ne.
To kuma sai irin waɗannan kurarin su ma kasan za su tunzura 'yan jam'iyyar ɗin su ce to mun tafin.
Za su iya bazama jama'a su gudu. Ya ce bari mu tafin
Mu
Eh, bari mu tafin.
tunda demokradiyya 'yan ra'ayi ce.
ga me zai faru?
Kuma wasu 'yanci rani ne ma ai. Wasu 'yanci rani ne.
Waɗansu dama zango suka yar.
Kawai dama sun yada zango ne za su shikenan ta ruwa rijiya.
In ta yi kyau, in ta ruwa rijiya, in ba ta yi ba wani abu, eh su yi gaba.
In ba ta ba kuma su harba gaba.
To kaga shi yasa nake ganin wannan mataki da shi Damagum ya ɗauka kamar akwai kuskure a cikinsa.
Wato kas
A lokacin da ake buƙatar kan mutane su zaizaye, a lokacin kuma za ka ce musu in ma kun tafi za ku dawo. To ai sai waɗansu su ce to shikenan tunda ma aka ce to mun tafin.
Bari mu ga me zai faru.
Wani abu za ka yi ka dawo da mu?
Kuma dama kamar yadda Hajiya Aisha Sule mai sharhi akan al'amuran siyasa, ta ce kaga ta ce waɗansu dama a 'yanci rani ne.
'Yanci rani ne.
Ta ce waɗansu dama 'yan cirani ne, 'yan yada zango ne na gidi.
'Yanci rani ne. Akwai 'yan jam'iyyar na dindindin na da'iman waɗanda suka daɗe a jam'iyyar, ai kaga ba sa rawa.
Kin san a jihar Jigawa ne na ji ana cewa 'yan jam'iyyar na jini ne ko kuma nan ta yi daɗi. Ka san lokacin ne nake ji ana na 'yan a'a wannan fa ba za a raba da waɗanda ba 'yan jam'iyyar jini ba. Na ce subhanallahi, abin harkar mafiya ce.
Yawwa, eh,
Aka ce a ana nufin wanda bai taɓa yawo bai taɓa
yawwa,
Eh, bai taɓa rawa ba.
rawa ba ya tafi wani wuri ya dawo.
yawwa.
To mu je ga labari na biyu, wani abu na tashin hankali inda Lakurawa suka kashe mutane 15 a jihar Sokoto a Tangaza, inda ake ganin wannan kamar wani abu ne na ramuwar gayya.
Subhanallah.
Kuma abin da zai baka mamaki shine sun halaka waɗannan mutanen ne a yayin da mutanen suke sallar azahar
La lillahi wa
Inna lillahi.
wurin misalin ƙarfe 2.
inna ilaihi raji'un.
To kaga wannan kaga dai ba za ka ce waɗansu waɗanda ba musulmai ba ne suka zo suka kashe su. Waɗanda ƙila za ka ji sunansu suke iƙirarin musulunci ne kuma su ne.
Wannan suke iƙirarin musulunci ne, amma nasu fahimtar ta musuluncin.
Sai ka ga kuma sun zo suna kashe mutane. To ban san me baba zai ce dangane da wannan mugun aiki ba.
To, Ka san kamar yadda muka sha faɗa, su jami'an tsaro a dole su ɗauka waɗansu matakai na kare kansu. Ma'ana, idan kuka kai hari ga wata ƙungiya, to ko ya kamata ku san cewa a lalle ƙungiyar nan na iya dawowa ta mai da martani.
A sake ɗamara, a sake ɗamara.
Yauwa, ɗaura ɗamara, kar a huta, kar a kwance ɗamara, kar ku sake watakila ku je ku zauna ku riƙa hira a bariki, ku yadda bindigogin ku gefe guda, saboda lalle lalle waɗannan mutane a shirye suke.
Kar a huta. Shirye suke.
Kuma akwai wurare da bai kamata ma mutane su ƙara taruwa su yi kwamba ba.
Kuma ba a san ma daga ina suke tsatsafowa ba.
Yau, ba a san daga ina suke fitowa ba. Kamar daga ƙasa suke.
Kamar daga ƙasa suke tsatsafowa.
A gani? Da haka jami'an tsaro nan gaba ya kamata su ɗauki mataki. Idan kun kai hari yau ko kun kai hari da safe, to sai ku canja wuri. In yamma kuka kai hari kuma a gabas aka san kuna zama, to sai ku canja inda za ku zauna.
Koma kudu.
Da ku da sauran jama'a gari duk sai ku ankarar da su cewa to fa mun je mun taɓo gidan rana, ba mu san dawa dawa za ta zo ta harba ba. Da haka sai mutane su ɗauki mataki na sauya matsayi, kamar yadda waɗansu suke a garuruwa, suna zuwa kan bishiyoyi su kwana, su bar matansu da yara tsofaffi a gidaje. Amma dare na yi, duhu na yi na magariba, duk majiya ƙarfi sai su fita su koma kan itatuwan bayan gari, a can za su zauna. In ya so idan waɗannan sun taho, Allah ya taimake su, sai su musu ƙofar rago, sai su gama da su.
Sai musu ƙofar rago.
To yanzu kowane yanki da ake irin wannan yan fashin daji, abin da ya kamata a riƙa yi kenan.
Dama kiraye-kirayen kenan. Ya kamata duk maji ƙarfi duk su zage dantse gaskiya.
Sosai.
Yanzu ba lokacin bacci ba ne.
Ba lokacin bacci ba ne.
Sai an samar da zaman lafiya za a iya koma ana bacci.
Sannan za a je a kwanta.
Gaskiya.
Mu dai da Allah ya ta wuraren mu ba a yi, mu muna baccin daidai gwargwado. Su kuma mu ne musu addu'a Allah ya fitar da su.
Allah ya fidda su.
Ai baba, duk da kuna bacci a wuraren naku, amma ai akwai 'yan kwacen waya waɗanda su ma ake magana cewa yanzu yara kamar 10 ko 20 sai su taho, sai ka ga wai an ce wai ai da yawansu suka taho. To sun fi mutane mutum 20 da suka zo, sun fi mutanen unguwar yawa ne?
Kuma su tun da sata suka zo, kaga ba su da ƙarfin gwiwa a zukatansu. Mutanen da za su kare kansu, kare dukiyarsu da jininsu, za su fi su karsashi.
Su za su fito da ƙarfi.
Karsashi, yawa.
Ai kaga an faɗi wani mutum da aka ce an shiga gidansa a yi ƙiyar daɗin.
Eh, a nan Ɗorayi ko?
An ce an yayyanki matarsa, an yayyanke shi, amma duk da haka da Allah ya
An yayyanke mata, eh.
Yayi kukan kura.
bashi sa'a ya galaba akan wanda ya zo kwacen wayar.
Eh, har ma sai da wancan ɗin ya halaka shi.
Eh.
To yanzu kaga in aka ce kowa zai yi haka, ka sa akwai wani abu da ake cewa wai makashin maza.
Maza kakar Kuma in ka ji an ce sa ki gudu, to sagulu ne
Maza kakar shi. Eh, to sagulu ne bai zo ba.
Gudu ne bai zo ba.
To yau akwai, ban san wane ne ba a jihar Kano, a gafarce ni, amma na ga yana magana yana cewa ina matasan mu suke, ina 'yan taurin mu suke, ina 'yan farautan mu suke, ina 'yan bijilantin mu suke, ina manyan unguwan mu suke.
Gaskiya ne.
Wannan abubuwa ne wanda a da ni dai na tashi ba da cewa a wurin da na tashi wuri ne na a ce ka zo ka zo na zo. To amma Allah ya gafarta wa mahaifinmu, in ya tashi ya tsaya ana abu, in yayi tsawa sai ka ga matasa kwa shiga taitayinsa. Kuma ba shi kaɗai ba, akwai wani makocinmu shi ma Alhaji Inuwa, Allah ya gafarta masa.
Gaskiya ne. Dattawa. Amin.
Tsohon soja ne, bayan rasuwar mahaifinmu ya ɗauki wannan gabarar. Duk abin da ya faru, duk abin da ake anguwa, ya tashi ya tsawa sai ya kwa shiga taitayin, saboda idan ba a natsu ba, in Allah ya ba su sa'a suka kamo wannan, to ana yi masa hukunci irin na gida.
Ya ci gaba da yi. Yawwa.
Eh, so kaga Za su koya.
Wanda saura za su koya.
To akwai abokin aiki na, Allah ya kara masa lafiya, Malam Sagir, da ya ce wai ana so ai bature ba iya ba. Yanzu kaga ko turawa ai ba su barin 'ya'yansu su lalace. Amma mu an zo an ba mu doka, an ce mana wai kar a yi, ba cewa muke a ɗauki doka a hannu ba. Amma ai manyan anguwa an san manya ne. Kuma idan manyan unguwa suka zauna suka ce za su yi hukunci, bai kamata a ce wani ya bijire musu ba.
Ya bijire ba.
Tunda dai ba wanda ya zo yake ya taya ka tarbiyyar 'ya'yanka. Yanzu da ake zuwa a gefen gidan sarki a jihar Kano a kashe mahaddacin Alkur'ani, masanin ilimin na'ura kwamfuta, masanin ilimin kimiyyar fasahar zamani, aka kashe shi akan waya. Asarar da aka yi mana kenan kwanakin baya a jihar Kano.
Babba.
Wadda shi wannan shi kadai, inda a ƙasar da ake mutunta mutane ne, ai irin wannan kamata a ce a ba su kariya ta musamman.
Sosai.
Na farko fa babu mahaddacin Alkur'ani ne, na biyu masanin kwamfuta ne, na uku kuma ƙwararre ne a ɓangaren fasahar zamani. Wanda fasahar zamanin nan baba, akwai wani shiri da muke yi a yanzu dai a kafar sada zumunta muke sa shi, Duniya Makwantar Rikici. Isra'ila fa sun yi wani abu haja wadda suke yin shinge, a shingen nan babu ɗan adam, sai su kimsawa mutum mutumi sakago tunani, su sanya masa sura da siffa na mutumin da suke so idan ya zo wucewa in ya gan shi kawai ya harbe shi.
Ba mutum a wurin. Shinge ne kawai da in ka zo dolen ka sai ka ɗan ɗaga ƙafa. Wani abu aka saka wadda kamar yadda ake yin jakin baban gida. To kamar irin haka suka yi. To amma daga can nesa kuma akwai kyamara wanda ke hango mutum. Idan wannan abin ya hango wanda aka sa masa a ƙwaƙwalwarsa cewa wannan ɗan ta'adda ne a wurin su Isra'ila, wallahi kawai harbe shi zai yi.
Mai laifi ne ɗaya.
To yanzu an zo an kashe mana mai irin wannan fasaha wanda zai iya kirkire-kirkire.
wanda zai mana kirkire
Ka san Malam Awal, an shiga wani yanayi ne na kowa ba ruwan shi da makocin shi.
Kuma ba abin da ya faru.
Zaman 'yan marina ake.
Zaman 'yan marina ake. In ba haka ba, irin haɗin kai da ake da shi a da, da a ce shi za a aiwatar yanzu, a gaskiya za a yi wa yaran nan ƙofar rago, da tuni an kau da su ko daga ina suke shigowa. Sama a ce ba 'yan unguwar ba ne, daga wata unguwar suka shigo, kasan shi ne ma dalilin da za a sa a kame su.
Tunda za a ga bakin fuska.
Tunda za a ga bakin fuska. Za a ga bakin fuska, kuma ba a lokaci ɗaya ai suke shigowa ba.
Gaskiya ne.
Ai sai sun fara shawagi su dinga kallon yaya yanayin unguwar take, sannan za su shigo.
Ganin ya yanayin unguwar take.
To a lokacin da suke wannan shawagin, kamata ya a ce wani daga unguwar nan ya ga bakin fuska suna musu shawagi.
Ya ankarar da sauran al'umma.
Ya ankarar da sauran al'umma. Ko a masallaci ne fa, idan bakon fuska ya shigo masallacin unguwarku, ana ganewa, musamman sallar asuba, tunda an san ai a unguwar ya kwana.
Musamman sallar asuba. Kwarai kuwa.
To sai a fara tunanin wannan bakon ina ne, wani gida ne, Gidan wa ya zo da sauransu.
Daga ina yake? Gidan wa ya zo?
To kaga za a sa ido a kan shi. To amma yanzu ko an daina.
Sosai.
An daina.
To kaga duk wannan shi ya janyo, shi ya jefa mu cikin wannan halin da ake ciki.
Allah kyauta. Akwai lokacin da wani dalili ya sa na haɗa alaƙa da jami'an tsaro sosai. Sai ake magana ake cewa ka san aka yi shuka baba, yanzu aka yafa ko shinkafa ko alkama, ai za ka ga sun fito wani wurin za su cunkusu. Dole sai an yi me?
Sai an yi ciro.
Sai an yi ciro. To shine akwai wani ɗaya daga cikin masana harkar tsaro sai ce al'umma fa ana so al'umma ta gyaru, to akwai fa wannan irin abin da ake yi Sai an yi
Wannan ciron da ake wa shuka.
Ciron da ake wa shuka.
ciro. Eh, to amma idan ka ce ba za ka yi wannan ciron ba, to gaba ɗaya shuka ka ba za ta yi kyau ba. To irin al'ummar da muke da ita kenan a arewacin Najeriya yanzu. Duk wanda aka kama shi hajiya ya je kwacen waya, kana matashi, kai da kake da ƙasar noma, kake da sana'o'i iri-iri, duk abin da ka taɓa in dai abinci ne da riga da wurin kwana hajiya da aure, Allah ya hore za ka yi. Ko ba gaskiya ba? To amma ya ga mutum ya je ya kashe zuciyarsa ya ce ai gwamnati bata bashi aiki ba, kuma su ma gwamnatin da laifinsu. Dan kullum muna hawa kansa mu dira, ba shakka ba tsoron Allah. To amma a ce yau matashi ne kuma zai zama abin da ya zama, a ina ganin babu amfaninsa a cikin al'umma. Mu je ga labari na gaba, wani abu da ya ɗauki hankalin al'umma kwanakin baya, hankali ya tashi ana ta tambayi wa ina shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To shine sai mai bashi shawara a lokacin yana kan mulki kuma har yanzu mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko in ce tsohon shugaban Muhammadu Buhari, yana Ingila domin jinya ta rashin lafiya da ya samu, amma yana samun sauƙi. To wannan ya ɗan kwantar da hankali a matsayin 'yan Najeriya, hankalinsu ya kwanta su san inda tsohon shugabansu yake. Labari na gaba shine wani abu da ya faru na tashin hankali inda aka kashe mutane shida. A mutane shida nan kuma ana cewa kusan 'yan sa kai, wato sojojin sa kai, dakaran sa kai mutum biyar. To ana ganin kama akwai soja ne guda ɗaya ko ɗan sanda guda ɗaya suka haɗu suka zama su shida, wanda 'yan bindiga masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa suka halaka a ƙauyen Edu, a ƙaramar hukumar Edu, ƙauyen Gadoworo da ke jihar Kwara. To abin da zai baku mamaki a wannan labarin shine kwana biyu waɗannan 'yan bindigan suka yi suna abin da suke yi a wannan yankin, kuma suka zo suka sace wani alhaji wanda yake sai da kayayyakin magungunan ƙwari na gona, suka kuma sace wani mai harkar POS. To 'yan garin sun ce da ɗan gari akan ci gari, kamar bayanan sirri ne ake aikawa
'Yan bindiga.
'Yan bindiga.
Maimakon a ba jami'an tsaro.
Maimakon a ba jami'an tsaro, sai ake gaya wa 'yan bindiga cewa ai gashi gashi su zo su yi abin da suka ga dama, wanda kuma 'yan bindigan sun zo sama da 100, da yadda rahotanni suka tabbatar shine an ce a ɗaruruwan su har suka zo suka yi wannan mummunan ta'adi.
Wannan babban al'amari ne, kuma mun daɗe muna magana a wannan shiri na Ina Kwana cewa mutane dole su zama 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin yankinsu da 'yan kishin al'ummarsu.
Ta hanyar hana, yanzu muka gama zancen in an ga baƙo fuska a kai rahoto. To ya kuma za a ce kai maimakon ka kai rahoton baƙo fuska sai ka gaya wa 'yan ta'adda su baƙin, ka ce ga inda jami'an tsaro za su yi aiki yau, da haka ku kauce wannan wuri, tunda shine abin da informant suke yi.
Baƙo.
In jami'an tsaro suna gabas, su kuma sai su je yamma su ce a je a ci gaba da ta'addanci a can.
Ko kuma su kai rahoton wanda za a iya samun wani galaba akan A kama shi.
galaba akan wani a kama shi. Kamar yanzu kaga yadda ka faɗi sunan garin, daga duka alamu Fulani ne a garin, tunda kalmar wuro nan da ka faɗa.
Gado Wuro.
Eh, kaga gari ne kan da kasan jihar Kwara akwai yankuna da Fulani saboda kiwo sun zama su ne 'yan gida a can, garuruwan su ne, musamman karamar hukumar Ilori da sauransu.
Gari ne
A kaga yadda aka yi, waɗansu ne waɗanda su 'yan bindigar suke ba su wani abu, su ne suka sanar da wannan ya dawo daga aikin Maka, kuma gashi gashi ga kuma sauran masu dukiya.
Wannan kuma yana cinikin maganin kwari, yana samun kuɗi.
Yau yana samun kuɗi tun da lokacin damuna ta faɗi, yanzu ake cinikin.
Haka. Gaskiya abu ne da ya kamata mu farga, Mu yi wa kanmu faɗa.
Mutane mu yi wa kanmu faɗa.
Mu yi wa kanmu faɗa, mu koma mu dunkule, mu kare
To Allah ya kyauta.
Haɗa kai.
kanmu, wallahi mu kare kanmu.
Wallahi.
Mu kare kanmu.
Na'am. To bari mu ɗauki wannan labarin, daga shi kuma sai mu tafi hutun takaitaccen lokaci kan mu dawo mu ɗora. Akwai ɗan majalisa, ko a ce 'yan majalisa daga jihar Neja da Kwara, wanda ɗan majalisar Joshua Audu Gana daga jihar Neja ya wakilce su, ya ce mutane 600 da ake nema da suka ɓace a ambaliyar ruwa da ta gadar Mokwa, ya ce suna kira ga cewa a ayyana cewa mutanen 600 da ake nema ba a gansu ba, su ma sun mutu.
Mokwa kenan.
To dama.
Tunda aka yi abun a watan Mayu, har yanzu ba a gansu
ba a gansu ba. Kuma wannan lokaci da aka ɗauka dama, ko mutum yana cikin taɓo ko yana cikin ruwa ko ya faɗa cikin wani rami, ya je wani kogo, Ai dama ba za
Ba lallai ya rayu ba. Ko wani kogo.
Ba lallai a gan shi ba.
Allah na tuba, ba za a gan shi ba.
Gaskiya ne.
Ni ka sa abin da ya ɗaure min kai lokacin da abin nan ya faru ne hajiya, shine yadda na ga ana mutane matasa da fatanya suna tonan ƙasa, ya ga wani ɗan rami haka ya riƙa tonawa kawai ya ƙwaƙulo mutum. A ce to a tona can ma, a tona can, ya ga an ƙwaƙulo mutum. Abin da ya ɗaure min kai shine, ba wai duniya ba a kai lokacin da za a iya haska na'ura ne a gano nan da mutum nan ba mutum ba?
In an kai ma, mu ba mu kai ba. In kuma mun kai din, to ba mu ba da wannan abu muhimmanci na sayan na'urorin da za su riƙa yin wannan aikin.
Ba a ba da shi muhimmanci ba gaskiya.
In ka kula, ko wata babbar annoba ce ta faru yanzu, ko a irin su yankin Abuja, sai manya-manyan kamfanonin gine-gine na duniya su suke zuwa da na'urorinsu su riƙa haƙawa, ana iya fito da mutane.
Kaga ai Akwai lokacin da wani gini ya faɗi, lokacin ina wani kamfani a nan Jabi, da ginin ya faɗo, wallahi cikin dare sai manyan kamfanonin ƙasashen wajen na kamar da ka faɗa suka zo da fitilu masu haske, kai ka ce rana ne, ko inuwa babu. Suka zo da waɗannan fitilun da waɗansu irin na'ura wadda za in ana so a rusa nan, to za a tokare nan ɓangaren, a zuba wa nan ɗin wani chemical wadda zai sa za a riƙa ɓallarsa kamar biskit, ba tare da in ma akwai mutum a wurin ya yi masa
Ya narke.
Ba za a cutar da shi ba.
illa ba. To ya kamata dai mu farka kuma mu san cewa zamani yayi, lokaci yayi
Gaskiya ne.
Da mu ma za mu tafi daidai da duniya.
da za mu tafi daidai da duniya.
Kamar NEMA da su SEMA, kamata a ce an samar musu da irin
Masu kallo-
irin wannan abubuwa.
waɗannan kayayyakin aiki saboda su suke kawo ɗaukin da 'yan sanda da
Sosai. Da 'yan sanda da sojoji.
Haka.
sojoji. Jami'an tsaro kenan.
To madalla, masu kallon shirin Ina Kwana, kada ku je ko ina, za mu ɗora a cikin shirin idan mun dawo. To madalla, masu kallon shirin Ina Kwana, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kuma kai tsaye tun a daren jiya muka yi muku albishir cewa muna za mu kasance tare da babban bako, shehin malami kuma ɗan siyasa a Najeriya, Sheikh Ibrahim Khalil, domin tattauna batutuwan da suka shafi siyasa a Najeriya. Akaramakallahu, barka da warhaka.
Barka ka dai.
To madalla. Masu kallo suna yi maka barka da warhaka, duk da da mun ayyana cewa za mu kasance tare da kai, amma wani al'amari ya taso wadda dole sai dai mai magana ta waya.
Haka.
To madalla. Akaramakallahu, ga guguwa ko a ce kaka ta siyasa ta fara karatowa. A matsayinka na malami kuma mai shiga harkar siyasa a dama da kai dumu-dumu, Menene abin da kake fahimta dangane da irin iskar da ke kaɗawa a fagen siyasa na tunkarar zaɓen shekarar 2027?
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu alaihi karim. Wato kamar da aka sani, a ɗan siyasa da ita kanta siyasa wani abu ne da yake da alaƙa da kamar kallon bol.
Na'am.
Yadda yake an giza mutane, koyaushe aka motsa za ka ga mutane sun zabura. To kuma galibi abin da yake zaburar da su shine wata buƙata ko kuma wata manufa ko kuma wani dalili shi ke zaburarwa. Ya danganta da me. Kamar yadda za ka ga yanzu mutane suna ganin yanayi da mutane suke kokawa a Najeriya, su kuma 'yan siyasa suka zama sun samu kansu abubuwa daban-daban. Wasu suna ganin a jam'iyyarsu ba sa samun biyan buƙata ko ba a yi da su. Wasu kuma suna ganin cewar halin da ake ciki suna da dama da za su iya ba da gudunmuwa wajen canza wannan hali da mutane suke kokawa. Wasu kuma suna da buƙata ta daban da za ka suka zabura. Kamar yadda kuma za ka ga waɗansu kuma sun zabura sun tafi jam'iyya ta gwamnati saboda waɗansu dalilai. Waɗansu kuma za su zabura ga cewa ina ne za su je su sami inda za su samu wata buƙatar tasu ko wata manufar su tabbata.
Na'am.
Haka daman ɗabi'a take ta siyasa, musamman a ƙasashe masu tasowa da kuma a ƙasashe irin na Afirka da Najeriya.
To ga kamar yadda na bayyana maka, muna tare da Malam Halliru Adamu Gwangwazo da Hajiya Aisha Sule, kuma tare za mu yi wannan hira.
Sheikh Ibrahim Khalil.
Na'am.
A 2023 kai takarar gwamnan jihar Kano a tutar jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Kuma kwatsam sai muka ga jam'iyyar nan ta rikide ta zama wata sabuwar jam'iyya mai ƙanshin ɗan goma a Najeriya. Dukkan jigajigan 'yan siyasar ƙasar nan da ba su da madafun iko suna ta rige-rigen shiga cikin wannan jam'iyya. Me za ka bayyana wannan sabon al'amari a siyasar ƙasarmu?
To, kamar yadda aka sani, wannan ba wani abu ne sabo ba. A jamhuriya ta farko an sami irin wannan, a jamhuriya ta biyu ma an sami irin wannan, sannan kuma a yanzu ma an samu wannan abu ne iri ɗaya. To duk lokacin da mutane ko suka ga jam'iyya ta gwamnati duk suna ganin cewa ba ta biya musu buƙata ko kuma ta nemi musu kama karya, ko kuma suka ga cewar an samu kai a wani hali, to 'yan siyasa sukan yi ƙoƙarin su yi wani abu wanda suke ganin zai taimaka. Wani lokaci ya wayi gari su yi nasara, wani lokaci ba su yi ba. Kamar APC wanda ita ta zo a wannan lokaci, ya zama na cewa an zo an haɗa jam'iyyu sun haɗu domin suna ganin haɗuwar jam'iyyun nan suka ba da goyon baya domin a ga cewar gwamnati da take kai an sauke ta domin cimma wata manufa da ake so. Yanzu kuma sai aka ga ita wannan jam'iyya ta APC da ta kafa gwamnati, ita kuma sai aka ga cewar wasu abubuwa suna tafiya da mutane ba su karɓa ba ko ba su gamsu da su ba, musamman su 'yan siyasa. Da aka sai suka ga cewar lalle suna neman makoma. Wajen neman makoma nan ne suke ta faɗi tashi su shiga wannan jam'iyya, su kai hari wajen wannan wuri, su yi wannan tunani, har suka kai ga cewa suna ganin ko su yi wa kansu rijista. To kuma suka zo yin rijistar nan bai yiwu ba, wanda dama haka ake zamani cewa zai wahala a samu wannan rijista. Za ka sai suka ga cewa to wata jam'iyya ce za ta karɓe su, wadda kuma suke jin cewar mai yiwuwa babu hannun gwamnati a ciki, ba su samu cikakkiyar dama da za su kai zuwa ga biyan bukatarsu. Sai suka zama wata jam'iyya a Najeriya da za su iya fadawa cikinta daga wancan hijira da suka taho daga ɓangare daban-daban, da masu jam'iyya da marasa jam'iyya. Don haka da ADC ta fi dacewa da cancanta. Da haka suka ga ita ce wanda take babu hannun gwamnati a cikinta, kuma ana suna ganin cewa babu 'yan baranda waɗanda gwamnati za ta siye su Ko kuma ta yi amfani da su, da haka suka fada cikin jam'iyyar ADC.
Na'am.
To ku 'yan halaliyar jam'iyyar ADC, kuna marhabin da wannan a tururuwa da ake a shiga jam'iyyar ku, ko ya kuke kallon wannan tsari?
A ita jam'iyya da farko ai da duk wanda yake son shigo wata ne, kowa kuma ya ce zai shigo cikin jam'iyya, da ai dole a yi marhaban shi kuma a bashi cikakkiyar fuska da za a saurare shi kuma a karɓe shi hannu biyu biyu, domin daman jam'iyya ta mutane ce, ta jama'a ce. Kuma da makasudin jam'iyya shine waɗansu mutane da suka haɗu domin su tabbatar da wata buƙata ko su cimma wata manufa ko su kai zuwa wani wuri. Za ka ji lokacin da wani mutum ya kawo kansa sai a karɓa, kamar tasha ce aka ajiye mota zuwa wani gari. Duk wanda za shi wannan garin ya zo shiga mota, a ɗan kamar shi ba zai hana shi ba, fasinja ba zai hana shi ba, direba ba zai hana shi ba, sarkin tasha ba zai hana shi ba, dole a bar shi.
To Malam, kana gani wannan kwarara da ake yi cikin jam'iyyar nan zai haifar da ɗa mai ido kuwa? Saboda idan kai la'akari da abubuwan da suka faru can baya na wasu jam'iyyun.
Eh to, ai ya danganta da niyya, ya kuma danganta da tunani, ya kuma danganta da aiki. In aka lura za a ga a jamhuriya ta ɗaya an ɗauko irin wannan tunani bai kai ba saboda wasu dalilai. A jamhuriya ta biyu kuma an ɗauko wannan tunani bai kai ba, amma a wannan lokaci an ɗauko wannan tunani ya kai. Misali, a lokacin a NPC da NEPU da shauran jam'iyyu NCNC an yi haɗin haɗaka domin a ga bayan gwamnati, amma abin bai kai ba. A lokacin jamhuriya ta biyu an yi haɗin haɗaka da kuma abubuwa da dama domin a ga bayan gwamnatin NPN, shi ma bai kai ba. Amma da aka zo APC an yi haɗin haɗaka, ta sha ta zo ta kai ta kafa gwamnati ta shekara 8 tana mulki, kuma yanzu ga ta zo tana shekara ta biyu, wanda yake shekara 10 kenan tana mulki. Irin wannan haɗakar ta yi. Naka kalli kuma PDP a da can, tun daga G7 suka fara a suka ce haɗaka su yi wannan su yi wannan, a ƙarshe kuma dai jam'iyyar PDP ta kafu, ita ma ta kafa gwamnati kuma ta kai. Kamar yadda waɗannan da wasu waɗancan jamhuriya ta ɗaya ta biyu haɗin haɗaka bai kai ta nasara ba, amma a lokacin wannan jamhuriya da muke ciki yanzu da ya zama na haɗin haɗakar ya kai, na PDP ya kai, da suke ta haɗin haɗaka domin su ga cewar sun samu gwamnati kuma suka kai. Haka kuma APC ita ma an yi haɗin haɗaka an kai. To wannan kuma yanzu shine karo na uku da shi kuma aka zo ne haɗin haɗaka na daban, wanda yake shi ko ba duk irin waɗancan ba ne. Ya yi kama da haɗin haɗaka na PDP, domin a wancan lokaci babu jam'iyyun siyasa, amma dai 'yan siyasa sun zo suka dinga haɗuwa da wanda yake da can ɗan NPN ne, da wanda yake da can ɗan UPN ne, da wanda yake da can ɗan PRP ne. Haka suka haɗu suka kafa jam'iyyar PDP, suke haɗin haɗaka suka kai. Lokacin da aka zo APC, ita kuma aka zo aka ɗebo jam'iyyu da CPC da ACN da kuma ANPP, suka zo da waɗansu jam'iyyu suka haɗu, su ma suka haɗin haɗaka, su ma suka kai. Yanzu kuma ga karo na uku, shi ma shi kuma ba jam'iyyu ba ne suka haɗu, a 'yan jam'iyya ne su kuma waɗannan, da waɗanda ma ba su ma da wata jam'iyya, da kuma waɗanda a ɓoye suke yin harkokinsu na siyasa, duk suka fito fili suka zo suka sake haɗin haɗaka suka taho. To shi kuma wannan ba za a yi masa hukunci ba har sai an ga yanayin aikinsu da tsarinsu da tafiyarsu, shine zai tabbatar da za a kai ko ba za a kai ba. Ba za a garajen hukunci ba.
To, akaramakallahu, akwai wanda ya yi wa jam'iyyar ADC takara ta shugaban ƙasa a shekarar 2023, wato Dumebi Kachikwu, ya ce kamar 'yan rashin kishin ƙasa ne suka taru suka shigo cikin jam'iyyar domin ganin sun kauda gwamnatin shugaba Tinubu, inda har yake cewa Wanda ma yake bayyana kanshi a matsayin shugaban jam'iyya a yanzu ba ma shine shugaban jam'iyyar ba.
Sai shi lokacin da ya tasa takarar, shi ma kansa akwai tuhume-tuhume a kansa.
Na'am.
Na farko ana ganin mataimakinsa ma ba ɗan jam'iyya ba ne ma asali, don ba da katin jam'iyya.
Subhanallah.
Na biyu kuma shi kan kansa aka tuhume shi da cewa wannan takara da ya zo yana yi kawai don ya ɓata ruwa ne ko kuma don ya yi wani aiki. Kuma aka yi masa tuhume-tuhume, su shugabannin jam'iyyar suka ta faɗa tsakaninsu da shi. To za ka ga ba wani abu ne sabo ba, shi ma yanzu ya zo yana rigima. Kuma daga baya ma aka zo, bayan ma an gama zaɓe, shi ma aka zo aka yi ta tuhumarsa. Da haka yanzu idan an tuhume shi a da, shi ma yanzu ya zo yana tuhuma, ba ya ka ga ba wani abu ne sabo ba.
Na'am.
Kuma maganar kishin ƙasa a hali yanzu a Najeriya ba wani abu ne da za a iya yin rigima a kansa ba, saboda ba duk ɗan Najeriya ne yake da wani kishin ƙasa ba fiye da kishin kansa. Ya kan wani ya zo ce ba a kishin Najeriya, ai ba ta magana ya faɗa ba, ba irin masu kishin Najeriya daban, masu kishin kansu daban.
Na'am. To a karmakallahu, tunda muka bayyana cewa za ka shigo wannan shiri, mutane suka riƙa turo a godiya da sa albarka, inda akwai 'yan tambayoyi ɗaya biyu. Akwai wani Malam Bashari Mai Yabo Charo ya ce, Charo ya ce, Malam, ƙarin bayani dangane da takararka nan gaba, domin muna tare da malam. To duk da cewa yanzu lokaci ba a kai lokacin da mutum zai fito ya ce gashi yana takara ko wani abu ba, amma a fakaice akwai irin ansar da ake bayarwa. Wani ansa malam zai bai wa Bashir Mai Yabo Charo?
Kamar yadda ka faɗa, a tsari na dokar ƙasa ba a yarda a fito a yi kamfen ba. Kuskure ne kuma dai ba wanda yake da gwamnati ba yake da gata a wannan da abin da ya ga dama zai yi. Amma a halin yanzu ba a yarda ba, sai dai magana takara a yi kamun ba ce aka ce an fasa ba. Bari a yi tambayar tunanin ko ba ta.
Na'am. Na'am. A to malam, akwai Kabiru Sharif Muhammad Kebi ya ce, malam, ya kake ganin yadda 'yan adawa suka taru kuma suka ayyana jam'iyyarka a matsayin waje za a yi takara a cikinta? Kuma malam, bana ma za ka yi takara? Allah mai da malam gida lafiya.
Tambayar kenan za a yi ta.
To da farko dai ina neman abubuwa da rashin halarta ta in zo da kaina, yi zama na ana yi magana ta waya, wanda na so a ce na zo da kaina. A wannan 'yan hamayya damun ba wani abu ba ne. Hamayya a ko'ina ana yin ta.
Na'am.
A duk duniya babu inda ba a yin hamayya, kuma ba wanda ya sai kashe hamayya ko ya hana a yi ta. Kuma duk lokacin da 'yan hamayya suka taso, damun wasu mutane da suke tasowa domin su kai zuwa ga wani abu. To duk lokacin da suka taso kuma za su tafi inda suke ganin za su samu nasara. To in ka kalli jam'iyyar ADC, in dai ba a zo an gurɓata ta ba, to ai babu wata jam'iyya sahihiya kamar ta. Na farko za ka ga babu wata rigima da ake yi akan takara. Saboda hanyar da muka bi lokacin da 'yan takara suka yawa a wajen zaɓe na fidda gwani, abin da muka ce shine mutum 10 sun zo suna neman mukami ɗaya. To ba za mu yadda da wannan abu da ake ce da shi a sasanta ba. Ba kuma ba mu yadda kuma da a zo a yi fin ƙarfi a nuna iko da mulki ba. Sai muka ce to akwai hanyoyi guda biyu, amma ɗaya za mu ɗauka. Mun ga yadda akan yi da zaɓe kama a waɗansu cibiyoyi irin su jami'a da asibitin Aminu Kano da sauransu. Cewa muka yi su waɗannan 'yan takarkari da suka zo, kowa ya zaɓi kansa, ya zaɓi wanda yake ganin ya fi dacewa in ba shi ba. Haka muka yi. Da haka sai zama da kowa sai ya zaɓi kansa, sai kuma ya zaɓi wanda yake ganin ya fi dacewa in dai ba shi aka zaɓa to a zaɓuwa ne. Haka muka yi, kowa ya dinga zaɓa, ya zaɓi kansa, ya zaɓi wani, ya zaɓi kansa, ya zaɓi wani. Sai a ƙarshe sai muka zo muka duba to wane ne wanda ya fi. Misali su bakwai suka zo da suna takara kamar yadda ya auku. Sai muka ce to kowa ya zaɓi kansa.
Kuma ya zaɓi duk wanda ya ga shi ya fi dacewa in ba shi ba. A ƙarshe sai ya zama da su bakwan nan, wannan ya sami ƙuri'a 5, wannan ya samu 2. Kaga waye zai karɓi kujera?
Mai ƙuri'a 7.
Wanda ya samu 5 aka muka to kaga babu Jam'iyyar ta taɓa yin wannan ba mu ba.
biyar haka akan bakwai. Haka, to akar makallahu.
Mu muka yi wannan. Da haka jam'iyyar da take da tsari na adalci da cewa duk mai yaro wanda bai kai 40 ba da mace da mai buƙata ta musamman, su waɗannan ba a sayar musu tikiti, karɓa za su kai tsaye su yi takararsu, ba za su sai fam ba.
To akar makalla.
Jam'iyyar take da wannan. Da haka su kansu sun fahimci ba jam'iyya sahihiya sai wannan. Amma maganar takara ta ai ba ce aka ce ba a yi ba, bari a dinga tambaya a kan.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambayoyi da yawa waɗanda mutane suka turo, amma za mu so in Allah ya yarda wani lokaci ko zuwa nan da wani ɗan lokaci kaɗan in malam ya shigo, to akwai tambayoyi da yawa waɗanda mutane suke yi, kuma na tabbatar malam zai so ya ji su kuma a bada ansa. Muna godiya.
Insha Allah, insha Allah, in na samu sanarwa da wuri zan zo, insha Allah.
To madalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode matuƙa da gaske.
To masu kallo, Sheikh Ibrahim Khalil kenan, shugaban majalisar shura ta majalisar malaman jihar Kano kuma ɗan takarar gamna a jam'iyyar ADC a zaɓen shekarar 2023, inda muka tattauna da shi dangane da yadda ake tururuwa kuma ake tafiya wannan jam'iyya tasu.